Yadda al'ummar Zamfara suke rayuwa wato cikin rashin jin daɗi sakamakon wato rayuwarsu ta da ba haka take ba, yanzu gabaki ɗaya a ƙuntace suke yin ta. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken yadda al'ummar na Zamfara suke rayuwa a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a yaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Al'umma a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na ci gaba da rayuwa babu hanyar sadarwa kuma a ƙuntace, saboda rayuwarsu da ba a haka take ba. Kwana 12 kenan da katse hanyoyin sadarwa a jihar Zamfara, wato na ɗaya daga cikin wato matakan da gwamnatin wato hukumomin gwamnati suka ɗauka na tsaro domin magance matsalar 'yan bindiga wato na 'yan ta'adda da suka addabi Zamfara da maƙwabtan jihohin gabaki ɗaya. Jama'ar suna ci gaba da rayuwa ne a ƙuntace a halin yanzu, saboda dama babu shakka yanayin yadda al'ummar suke rayuwa wato a baya ya saɓa da yanda yanzu ake ɗora su yanda suke rayuwa a halin yanzu. Yawancin al'ummar Zamfara na nuna goyon bayansu ga matakan tsaro da mahukunta wato jihar suka ɗauka, wato musamman toshe kafafen sadarwa a jihar, wanda matakin wato ya shiga mako guda biyu kenan na yanzu, inda aka shiga mako na biyu kenan a halin yanzu. Duk da dai rashin jin daɗin da suke yi wato game ga wato matakan da aka ɗauka, wato amma suna goyon bayan gwamnatin jihar saboda sun san cewa mataki ne da ka iya kawo zaman lafiya wato a jihar tasu. Hakan kuwa matakin ya kawo wajen gudanar da wato rayuwar yau da kullum ta jihar Zamfara na mutanen cikinta, amma kuma duk da haka mutanen a babban birnin jihar sun ci gaba da gudanar da wato rayuwarsu kamar yadda aka saba, yayin da jami'an tsaro ke can a dazuka suna fatattakar wato 'yan fashin dajin. A bayyane take dai cewa al'ummar jihar Zamfara na cike wato da fatan cewa wannan shine faɗan tashin wato faɗan tashi tsakanin dakarun Najeriya da wato ƙungiyar 'yan bindiga da suka mayar da wannan matsayi wato da suka mayar da wannan matashiyar jihar wato ta Zamfara mai albarkar ƙasar noma da wato ɗimbin wato ma'adinan zinare wata wato mayankar wato bil'adama, inda yanzu haka wato mutanen jihar duk da zaman da suke na da rashin jin daɗi suke fatan hakan ya zamo wato ƙarshen dukkan wani ibtila'i da suke fama da shi a halin yanzu. To masu sauraron mu, wannan shine dai kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi na yanda al'ummar suke zaune a jihar Zamfaran, wato na yanda suke rayuwa saɓanin yanda da suke yi wato bayan toshe layukan wayoyi da aka masu.